Ya ce mace mai takaba da ta yi kwana 40 za ta iya zuwa ta'aziyya, kuma kwanakin takaba nawa ne? To a ce mana mutumin da ya sallah raka'a biyu a zahar zai iya tafiya takaba sannan ya dawo ya ƙarisa? Ka fara sallah raka'a biyu, sauran ka biyu, za ka iya zuwa ka yi ta'aziyya ka dawo? Mai takaba fa ba a yadda, ko aikin hajji ba a yadda ta je ba. Ko aikin hajji yanzu da za a biya ma wata hajjiya za ta tafi sai mijinta ya mutu, ba za a bar ta tafi ba a musulunci. Saboda Qur'ani cewa ta zauna, askinu hunna min haisu sakantum min wajdikum, ku zauna inda kuke zaune da su. Wannan fatawa ce wacce wasu suke yi ma mata 'yan boko ma'aikata, kuma ba gaskiya ba ce fatawar. A ce miki in kin yi kwana 40 ki koma ofis, ba gaskiya ba ne wannan, don mijinki ya mutu ba gaskiya ba ne. Gaskiyar magana shine ba za ki fita ba daga kin mijinki ya mutu kina ta kaba har sai kin yi wata 4 da kwana 10. Alladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Waɗanda mazajensu suka mutu suka bar su za su zauna yin takaba har wata 4 da kwana 10. Wannan faɗin Allah ne cikin suratul Baqara. Duk wani wanda zai zo ya miki fatawa cewa wai kin wani 40 ki fita, zancen banza ne wannan, ba zancen Allah ba ne, ba zancen manzon Allah ba ne, ba kuma ittifaqin malamai ba ne. Yan boko. Batun cewa takaba kwana nawa ce, sai ka ƙirga wata 4 da kwana 10, za ka iya gane kwanakin, tunda dai na san ka iya lissafi. Ko ba haka ba? Shikenan.